Ka ji me zan gaya maka. Wannan yarinyar ba tsararka ba ce.
Hajiya, ki haƙuri.
Dakata mu malam, kai ma ka yi haƙuri, ba da kai nake ba.
Saƙon so.
Ka san kullum nawa take karin kumallo da shi?
Saƙon soyayya. Saƙon so.
Ka san da wani irin sabulu take wanka? Ka san wani irin mai take shafawa? Duka idan an haɗa kuɗinsu sun ishe ka jari a kasuwar Kwari ko Singa. Kalle kafa ka kalle ta, kai daga gani ka san ba makwancin kuɗi ba. Kuma daga yau kada ka ƙara cewa kana santa tun da dai ba ta son ka. Kuma idan baka ji ba, za ka ga abin da zai faru da kai.
Inda a ce duka abin da ba ma so zai iya zama hujjar rabuwanmu da shi,
Na miƙa saƙon so.
Da tuni mun rabu da mutuwa, domin babu wanda yake son ta duka a cikinmu.
Ke zuciyata.
Haka kuma da mun rabu da tsufa, don babu wanda yake so ya taƙwarƙwashe. Don ba ta so na ba shine hujjar da zai sa ki laɓe a bayan cewa na rabu da ita ba.
Saƙon so. Saƙon so.
Sabulun wanka da man shafawa an yi su ne domin gyaran jiki, amma ina son ki sani akwai lokacin da zai zo wanda ba za su taɓa yi wa jiki amfani ba, kuma na san ke ma kin san wannan ranar. Shi kuma so baya taɓa tsufar da zuciya, sai dai ya ƙara mata nutsuwa. Matsayi ko kuma tarin dukiya ba sa ba wa mai so na gaskiya tsoro. Idan muna son mutum, za mu so shi, ko da a ce a bola yake kwana, idan jininmu ya haɗu da shi, za mu miƙa masa kanmu.
Saƙon so. Saƙon soyayya.
Shin dan na ce ina son ta laifi ne?
Ke ma ki damu da ni.
Wacce hukuma ce ta ce kada talaka ya so mai arziki?
In kika yi min haka na san ba ni.
Ita igiyar so daga sama ake haɗa ta. Duk sanda wani ya ce yana son ka, to ka gode wa Allah, saboda kowa so yake a so shi. Kuma in dai ba ta son a so ta, to ta goge zanen kyan halittar da yake fuskarta,
Mu je fadar
kuma ta fita daga jerin halittar ɗan adam.
Ki bani masauki cikin zuciya, komai ruwa da iska.
Ta koma aljana ko kuma wata mummunan halittar da zai sa mu guje ta.
Dakata malam.
Zan baki tsaro.
Kin ji abin da ya faɗa?
Na ji.
Har yanzu kina kan bakanki na cewa ba kya son sa?
Eh, har yanzu ina kai.
Gurin gimbiya ta ki lura.
To ka ji abin da ta faɗa. Bacin kuma in dai zuciya ba da ƙarfi aka halicce ta ba. Kai, ko da ma a ce da dutse aka halicci zuciyar mutum, to ya kamata daga jin kalamanka ta rasuna. To amma tun da tata bata karɓi saƙon son ka ba, to ni tawa ta karɓa.
Ke, menene haka? Za fa ki zubar mana da kima.
Babu wani mai kima sama da wanda yake tsananin sona, kuma so na gaskiya.
Fukunar huta.
Irin wannan masoyan ba su da yawa, ya kamata mu same su a cikin danginmu.
To kuma maimakon ki bani shawara ki ce na so shi, sai kawai ki zo ki ce kina son shi?
To ya zan yi? Ban san lokacin da zuciyata ta faɗa da sansa ba.
A zo a ɗaura aure.
Kawai ki bar man shi, ba kalan ki ba ne.
Ko dai ba kalar ki ba ne ba ko?
Saƙon soyayya.
Amma ki tsaya, duk wacce ya zaɓa sai ɗaya ta haƙura. Sadiq, na ji duk bayaninka kuma na fahimta. Yanzu me ka yanke shawara?
Da wanda kake so da wanda yake son ka, wanne ne masoyinka a cikinsu?
Wanda yake son ka shine masoyinka.
Soyayya.